A cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Wallahi da zaki yadda da shawarata, ki tashi kawai mu tafi.
Ban gane me kike nufi ba, ba dai har kin gaji ba kike so ki nuna min.
A'a, na ga har yanzu bai zo ba, ganin nake kamar ba zai zo ba fa.
Awal zai zo wurin.
Awal, ka ƙara suke.
Rabi, na ƙara so, amma me yasa baka gaya min dalilin da yasa ka kira ni ba?
Da ka san ni ce kenan fa za ka zo ba? Awal, me yake shirin faruwa ne? Dan Allah ka faɗa mani.
Haba Khadija, ki daina kuka mana wai.
Awal. Yalla mu dan koma gefe ne.
Awal, ka ɗan shiru, baka ce komai ba. Dan Allah ka faɗa mani in wani abu na yi maka sai ya gyara kuskure na, don Allah.
Me kika gani?
Nunawa kake yi kamar babu wani abu so ko ƙauna tsakanina da kai. In na kira wayanka ba ya tafiya, in ma ya shiga ba ka ɗauka. Na zo na bar wa abokinka saƙo ya faɗa maka. Na tabbata kuma ya faɗa maka.
Ya faɗa min, Khadija, kuma sannan na ga kiranki.
Amma me ya sanya ka nuna halin ko in kula a kaina?
Mahaifinki baya sona, baya son alaƙata da ke, Khadija.
Ka sha faɗa mun ranar da mahaifina ya dawo ra'ayinka, za ka dawo gare ni, za ka dawo mu ci gaba da soyayya. Na zo na sanar da abokinka, kuma na san ya gaya maka. Kuma ka ce idan na kira wayanka kana gani ɗauka ke ba ka yi. Na san dole akwai dalilin haka, don Allah da Annabi ka faɗa min menene.
Babu, babu komai, Khadija.
Akwai.
Eh, wa yake taɓo ni a jawalin nan? Ah, halo Hantsi.
Hello Lola. Ya kana ta ina ne?
Ni na ɗan je wani waje ne.
Wallahi tallahi an ce an samu labarin mutumin.
Kai, tsaya ka ji Hantsi. Wai da gaske kake yi?
Wallahi an ce man mutumin nan eya ne. A ka zo kawai mu haɗu akan tudu yanzu.
Gani nan yanzu yanzu nan zan duro, gani nan zan duro, zan duro, zan duro.
Ka hanzarto.
Kuɗi.
Tsayan jin karɓo citta ta maganin farin cikin rayuwa in dawo.
Fa ka ce ma akwai abin da ke faruwa, don Allah dan Annabi ka faɗa min me ke faruwa ne.
Babu komai, Khadija, babu komai fa.
Magana ta gaskiya akwai. Ƙarfin tsoyi da ke tsakaninku da Awal bai kamata ci ana ɓoye wani abu ba.
A'a Rabe, a'a Rabe.
Babu ruwanka Awal, ranar wanka ba a ɓoyanci. A dalilin abin da mahaifinki ya yi, Ya kuma yi wa iyayen Awwal da shi Awwal ɗin ya sa in ta shiga tsakaninki da shi, ta kuma kafa masa sharaɗin cewar babu shi babu ke fitar kake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas abin da mahaifinki ya ɓata wa rai. Wannan shi ne dalilin da ya sa Awwal ya fita harkarki.
Ya haƙuri, ki daina kuka.
Wannan na ya kuka Libna, amma kai ka san da haka, me sanya baka faɗa min dalili ba? Ka bar ni ina zuwa kan titin neman ka.
Khadija, ba haka ba ne. Libna ta je gareji kuma mun yi magana da ita, sannan na ɗauki lambar waya na bata, amma ni bata gaya min cewa tare kuke ba.
Me ke shirin faruwa ne?
Me hakan yake nufi?
Hai, wato mun ji daɗi gaskiya, kuma na ji daɗi da wannan zuwa naku. Ubangiji Allah ya sa abin da kuka zo yi ku samu nasara a kansa. Masha Allah. To kamar yadda kuka gani, haka ake kawo wannan kayan. Sana'a ce da take tara ɗimbin al'umma wajen nema, masu zuwa lungu da saƙo suna nemowa daban.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Ba mata. Wai ina kuke shiga ne kai da Abba? Tun ɗazu mun yi baki amma na neme ku na rasa.
A'a ba manaja. Ni na ɗan je wani wuri ne, shi kuma Abba yana can wata gareji ya samu wasu kaya sun gama ciniki ya ba da kuɗin, shi ne yake tabbatar da ingancin kayan kafin ya ɗauko su ya kawo.
Alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske.
Wannan yayi kyau. Kuma ku ci gaba da sa idanu.
Masha Allah.
Duk kayan da kuka ga an ba ku don ku saya, ku tabbatar da ingancin su tukuna kafin ku saya. So da kaga kullum kamar abin da ke gaya muku ne, ita wannan sana'a tamu sana'a ce da take buƙatar kulawa, take kuma buƙatar taka tsantsan. Kada wani ya je ya rakiɓo kayan mutane ba bincike, kawai ya karɓi kuɗi a hannunku ya zo ya bar mu cikin matsala.
Haka ne insha Allah ba manaja.
Wayannan bayan Allah ɗalibai ne daga makaranta suka zo, kuma sun zo ne ba don komai ba sai don wannan sana'a tamu. To kaga ko abin da zai saka ga har a manyan makarantunmu na gwamnati da na zaman na kuɗi sun ga muhimmancin sana'ar da kake, har za a iya turo ɗalibai su zo su ƙara ilimi, su yi bincike akan wannan sana'ar taka. To kaga abu ne da ya kamata ka gode wa Allah.
Gaskiya ne.
To kuma kaga kai dama ku ne masu shige da fice, shi yasa nake son haɗa ku da su. Duk abin da ba su sani ba ko zai shige musu duhu, a nuna musu yanda ake samo kaya, yanda ake kawo mana, yanda muke ɗorawa akan kilo, da yanda muke aika su ma inda za a sarrafa su. Wannan shine abin da nake son. Wannan bawan mata kenan, a ɗaya daga cikin manya-manyan yara na ne.
Haka ne. Ai babu wannan ba komai. Ai dama mu ne ya kamata a haɗa da su domin yi masu bayani su fahimci yadda wannan harkar take kuma su gane ta, sannan kuma su riƙa yin ta yadda ya dace.
To alhamdulillah.
Eh, saboda ai kaga ba manaja, mu muka shigo harkar nan daga baya akan ku, amma harkar nan ta rufa mu asiri gaba da baya. To ai kaga mu ya kamata mu jagoranci wannan don mu gwada musu yadda harkar take.
Wannan yayi kyau.
Kwarai da gaske.
Saboda haka
Insha Allah ranka ya daɗe, dama wannan ce ta sa muka ɗauki wannan sana'ar a ɓangaren karatun mu. Mu muka nemi a kawo mu nan saboda dalilai da dama. Musamman yadda ɗimbin matasa suke cikin wannan sana'a ta gwangwan, tana ba da rufin asiri fiye da yadda ba a tunani. Shi ya sanya a makaranta muka zaɓi mu yi research a cikin wannan sana'ar. Da ba don wannan sana'ar ba, da da yawan matasa sun rasa abin yi kuma sun raina kansu.
Gaskiya ne, haka ne ranka ya daɗe. A shi ne muka yanke shawara mu ma mu zo nan ɗin, saboda yayyenmu sun gama karatun amma har yanzu ba su samu aikin yi ba. Sai muka yanke ma kanmu shawara domin mu ma mu zo nan ɗin mu amfana da abin da muka ga al'umma suna amfana na wannan sana'a taku mai albarka.
To alhamdulillah. To ka ji fa. To yaro, irin wannan tunanin ake son kowa ya je ya yi. A bar tunanin cewar wai na yi karatu dole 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 sai gwamnati ta bani aikin yi. Me la'akari da halin da ƙasar mu take ciki, ga yawan al'umma wanda suke aikin ba su yi ritayar da za a samu guraben da za a ɗora wasu ba. Abubuwa da duk sun zama abin da suka zama, amma irin wannan sana'o'in kar a rena su, kar a rena su. Yanzu kaga yadda kuka yi karatun nan, idan kuka shigo cikin nan za ku sha mamaki. Irin wa'annan da kuke gani, idan na gaya muku Matakin karatunsu su kansu za ku yi mamaki. Muna fa da masu digiri, muna da masu masters, akwai masu NCE duk a cikin wannan sana'ar, amma sun tattara kwalayen sun aje kafin Allah ya kawo wani abu. To akwai ma mutum ma daga baya ma ya samu dama, sanata guda ya kira shi masa PA, ya ce a'a, shi yana nan yana harkar ƙarfe. Ko ba gaskiya ba? A cikin wannan sana'ar. To wannan sana'ar da kake gani, bari in gaya ma, akwai mawaƙin da in aka gayyace shi miliyan 1 da wani abu ake bashi a iya awa 1 da zai je wasa a wajen, amma ya aji ya dawo yana wannan sana'ar.
Gaskiya alhamdulillah.
A cikin juji.
Amma fa gayin nan sun fi mu kyakkyawan tunani.
Saboda haka sai ku tafi da su. Allah sai a yi da abu ba matsala.
To ba komai.
Yawwa, ba komai, ba komai.
Ba komai.
Idan kana kai da sana'a, ka yi kwanan kunci ba, na tashi irin sana'ar ta mu ta yi kamar shara. Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'ata, Rabbi ne masanin gobe. Wani kallo suke mana kama da kaskanci ba taro. Wani kallo ake mana kama da mai sa tufar aro. Wani kallo ake mawai sana'ar mu an kaddaro. Ba ta kai wai a jingina ba kama da ɗauri na gwaggwaro.
Yanzu kina nufin bai ci da kulli kike man Lubna? Kar ki bari tunani na ya fassara min abin da ba shi ba. Tsawon shekaru ina tare da ki. Duk wani sirri na babu abin da nake ɓoye maki. Ashe zagaye kike mani?
Ba haka ba ne wallahi. Ba haka ba ne, Khadija.
To menene? Cin amana ko cin mutunci? Anya Lubna, da abubuwan da suke faruwa ba da sa hannunki ba ne ba. Wallahi ina zargin ki, wallahi na fara zargin ki, Lubna.
Ki yi haƙuri Khadija, na kasa hana zuciya.
Babu abin da zaki faɗa min, ki rufe min baki kawai, mai yaudar banza.
Khadija, dan Allah ya isa ki haƙuri. Bai kamata a ce an same ku a nan kuna hayaniya ba. Lubna, ki je gida kawai. Je ki kawai.
Soyayya ruwan zuma gaskiya kamar ɗa
Da Allah Awwala, ka yi haƙuri. Wallahi ban san da wani kalamai zan iya baka haƙuri ba.
Ki taɓa min laifi ba, Khadija. Asali ma ban taɓa ganin aibinki ba a iya rayuwar da muka yi da ke. Amma sai dai akwai matsala. Mahaifiyata ta gindaya min sharaɗin cewa dole sai na haƙura da ke. Ni kuma ba zan iya tsallake maganarta ba. Ke zan ba haƙuri, Khadija.
Awwal, ka je gida kawai, za mu yi magana.
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tunda an manafin ƙarfi. An raba ni da ke kenan, Allah sa haka shi zaifi. Na yi rashi na muradina, yanzu babu watan zafi.
Amma me ya sanya ka bari ya tafi?
Ki haƙuri Khadija. Ina so in kawo maslaha ne a cikin al'amarin.
Da Allah Rabe, ka taimaka mani, wallahi ina son Awal.
Ki ba abin a hankali. In Allah da in dai aka bi da matsala za a samu sauƙi.
Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima. Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Wacce ce taku?
Alhikima.
Da ta zama gatan ku.
Alhikima.
Da take ceto ku.
Alhikima.
Ta cire ku a tasko.
Alhikima.
Da bazar su muke rawa, maganin su yana burge mu.
Alhikima.
Daga kasha magani na su to sauƙi ya samu.
Alhikima.
Can muke kai yan uwa da abokai har danginmu.
Alhikima.
Santar mu ta magani wacce samsam babu irin ta Alhikima.
Ina masu fama da matsalar ciwon sanyi, ko kuma masu fama da ciwon zuciya, ko masu fama da matsalar hanta, ina masu fama da ciwon siga, ina masu fama da hawan jini? Albishir a gare ku, cibiyar Alhikima ta sarrafa ingantattun magunguna na ruwa domin kawo muku waraka da kuma sauƙi. Haka zalika magungunanmu na Alhikima ba su da ɗaci, ba su da bauri, kuma magunguna ne wanda ba sa sa amai, ba sa sa zawayi, kuma ba sa sa gudawa. Magunguna ne sarrafaffu cikin ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Alhikima kullum ƙoƙarinta shine daga ta sama wa al'umma sauƙi a kan larurorinsu. Ni Abdullahi Alhikima ina matuƙar godiya a gare ku al'ummar Maiduguri, kuma ina ƙara tabbatar muku da cewa a cikin birnin Maiduguri ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro. Kai a duk inda kake buƙatar Alhikima, kar ka karɓi magani a gurin ɗan talla da sunan Alhikima. Muna da babban ofis ɗinmu a nan birnin Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Hallau muna da manyan ofisoshi a nan tarayyar Najeriya. Ina godiya da kuma fatan alkhairi a gurin masoyanmu da kuma 'yan uwanmu al'ummar birnin Yamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Fuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwar ku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
A cikin juji.
Hantsi.
Eh, Lola.
Ka ce a ina ka jiyo shi?
Na gaya ma an sanar da ni yana Legas. Sai da yamma yake dannawa gidan wasa yana mata liƙin dubu-dubu ba canji. Ai kuɗin ka ma sun shiga uku ba kai kaɗai ba. Gayan nan ya ɗebo ka da yawa.
Pepe, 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 ni za ka ba wa wuta. To na rantse ma da wanda ya busan numfashi na ciska, idan ba yanzu a hakan nan da ka ganni ko gida ba zan koma ba, wallahi sai Legas.
Ai ka bari in baka adireshin mana. Ya kake sauri?
Ina?
Yana kasuwan dare. Gidan wasan riba da nan yake baje gumansa kawai nake gaya maka.
Ba matsala, ba matsala. Kan bara uba. Ai wallahi da kanan sai Lagos.
Ai ba kai kaɗai ba, duk ku ƙarasa, ni ma akwai tawa da shi. A gabana yake cin duniyarka. Kai ka san sai na daddaka mar kaifi kayan nan. Ai ba zan bar shi ba.
Kwantar da hankalinka. Ko dawowa ma ba zai dawo ba.
A dalla ka ɗan rage man ya ɗan dawo mana ni ma in samu rabona.
Na rantse ma da Allah ko idan ba a can in na je na da shi ko mutuwa zai yi sai ya ban kuɗi na a take a wajen ba Allah ya tsina. A wajen.
Lola, karkai sanya.
Wallahi ba zan ƙyale shi ba, a wajen sai ya ban citta ta zan jiyo, kuma in yi wasa sai na hau shi da wajen da ƙarfi.
Ka zama mutum. Ai wallahi idan ka bar shi baka hau kansa ba, ko ka anshi kuɗin ka hau kansa.
Ciska.
Eh Lola.
Allah ma albarka.
Amin Lola. Kar ka yi wasa, ware kawai.
Ware Lola! Lola ware!
Kura uba na ci kuɗin ɗan kutuban bura uba.
Gana kwana. Lafiya lau. Tumadin lafiya lau, sannunku. A'a. Na ce ina baba manaja?
Ya ɗan gewaya nan ba.
Ok. Ina kamar wanka ya shiga ko?
Da buta ne.
To. Hantsi?
Wani tuggun ne za a haɗa, ai kasan shi da Abba ko haɗa su.
Hello Hantsi. Ban gane ba. Wai dan Allah Hantsi, da gaske Lola ya tafi Lagos? Da kyau Hantsi, haka nake son mutum ba wasa, aiki da cikawa, baka da matsala, ka taho kawai mu haɗa a mahaɗa. Good Hantsi, haka nake son aiki ba wasa. Bari in kirawo Abba ya zo kawai mu haɗu.
Khadija, ki faɗa min abin da yake damun ki Khadija. Khadija, kina da wanda zaki gaya wa matsalarki ko kuma ki buɗe sirrinki a wajensa da ya wuce ni? Ni fa mahaifiyarki ce. Ba ki da wani sirri da zaki ɓoye min shi a rayuwar duniya. Ki ce wai ba za ki faɗa min shi ba domin ba ki da wanda ya kamata ki gaya wa abin da yake damun ki sai ni. Gaya min Khadija.
Umma, Umma, Awwal ne.
Awwal. Me ya samu Awwal ɗin? Faɗa min, mutuwa yi?
A'a, ba mutuwa ya ba.
To me ya faru da shi?
Ya faɗa min cewar baba ya je gidansu ya ce ma mahaifiyar shi mutunci. Yanzu kuma mahaifiyar shi ta ce ba ta amince ya aure ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam ya zai min haka? Fi sabilillah ya zai yi min haka? Me ya kai shi gidansu?
Hantsi leƙa gidan kowa.
A'a, ni fa kun sanya ni a duhu ba. Wai me yake faruwa ne? Ban gane aikin gama ya gama ba.
Abba, ni ne nan na shirya komai. Na tsaya na yi nazari da tunani, na gano cewa zaman Lola a garin nan zai dakatar mana da 'yan kuɗaɗen da muke samu ta hannun Alhaji Mai Gemu.
Tabbas.
Shi kuma wannan da kake ganin sa Hantsi, aminin Lola ne tib da taya.
Close.
Shi ne na kira shi muka shirya wani abu da shi. Hantsi?
Ba mata.
Wai ya kuke da Lola ne? Dan ɗazu na gan ku tsaye tare kai da shi.
Deal. Ai Lola amini na ne na kusa. Close friend. Kuma akwai amana ni da shi. Sannan kuma bari ka ji wata dama. Duk duniya babu mutumin da ya aminta da shi kamar ni.
Da kyau.
Bawan mata, ba dan kan nema ƙarya ba. Da sai da ce maka duk duniya ko ma ya kansa bai iya faɗa masa sirrinsa kamar ni.
Da kyau. Ba haka nake so in ji. To amma ya sake da Fefe? Dan na je yana cewa zai tafi wani neman Fefe. Waye Fefen?
Kai!
Me a tsakaninsu?
Wannan mugu kenan. Mutu.
Fefen?
Mugun mutum ne, ba shi da mutunci. Wallahi ba shi da mutunci in kai maka. To.
Ah, to amma Hantsi, shi Lola ya suke da shi Fefa?
Waye? Pepe? Ai shi ya cinye wa Lola duk kuɗin da ya tara a duniya. Billahi azimi ya Lola ya fara lissafin ya hau layi. Wallahi Pepe ya awon kamar. Lalle ma.
Hantsi.
Eh.
To yanzu a ce ma Lola ga Pepe a Lagos ko kuma ga Pepe a Nijar, zai tafi neman sa?
Bawan mata. Kai. Ai ina gaya maka duk duniya inda aka ce ma Lola ga Pepe zai ce. Kai, billahi azimi lahira kawai za a ce mashi ga Pepe ba zai ce ba. Ka san yadda yake neman sa? Ido ne ido rufe yake neman sa ruwa a jallo.
Hantsi.
Ba mata.
Idan zan baka wani aiki akan Lola in biya ka maƙudan kuɗaɗe, za ka iya yi mu?
Ka san waye Lola kuwa?
Hantsi, ka san kau darajar kuɗi da ƙima su? To shikenan, zauna da talaucinka.
Kai ma fa ka zo da zance. Saboda na je yadda kake faɗan kuɗin da yawa da dama dama.
Abin da nake so ka yi min akan Lola, ka je ka same shi, ku tattauna, ka ce masa ga Pepe a Lagos. Saboda haka ya je ya same shi don ya karɓo kuɗinsa. In ka tura man Lola ya tafi Lagos neman Pepe, to ina tabbatar maka ba bana ba baɗi wacan ma ba za ka yi talauci ba.
Allah ba mata.
Kai ba mata. Gaskiya ba mata, kai mugu ne kuma ka san tugu.
Ai ba a mugu ɗaya abba, sai dai mugaye. Baka ji Hausa sun ce ba abokin ɓarawo shi ma ɓarawo ne?
Ah, ni ma mugu ne kenan.
Haka ne mana.
To abinda za a yi bawa mata, lokaci na fa ya ci a gurin nan, ya kamata in ci dumus in ƙara gaba. Ni ba ko ina nake tsayawa ɓata lokaci ba, abin da ya kamata kawai in ci dumus.
Haba Hantsi, gaggawa me kake haka? Ai wannan aikin naka yanda ya tafi da kyau, to ya zama wajibi a sallame ka.
Shine.
Saboda haka ba na account number yanzu nan ka ji su da nauyi nauyin su ka ji
Jigib sun fada cikin account.
Kai bawan mata, ni ne har ina da wani account kuma ba ni da wata alaka da wani account. Ka gane, ni abin da na sani hudda na in ji su a hannun madara dumus shine kawai in je in kashe. Bayan na gani masu kaiwa a jera ma lokacin da suka buƙaci kuɗin su je su yi dogon layi kamar za a ba su sadaka. Haba alaji, kake so ni ma in ji in bi sawun su? Ni in ci dumus kawai.
Haba Hantsi, ya kake yawa ga ka kuma waye mutum? Shine wannan ai abu ne na zamanin da. Ai yanzu harka an waye ai. Ai yanzu kawai ka bada account number ko a sama kuɗi ko ka je ga mai POS.
Shine.
Ko abin da ya kama da haka. Amma ya za a baka kuɗi a hannu? Ai an daina yawo da kashi yanzu.
Ba mata, ina ganin abin da zai fi mafi sauƙi, shi Hantsi ya je ya samu wani abokinsa wanda yake da account, in ya so sai ya kira ka ya turo a tura mashi kuɗin ne cire. Kai ga ma abu mafi sauƙi, POS ɗin nan yanzu da yawa ko ina. Hantsi, ka samu mai POS sai ka kira bawan mata. Idan ka kira shi sai a tura account number, sai ya tura maka kuɗin nan. Idan ya tura ma mai POS sai ya cire, sai ya baka kuɗin ka a hannu.
Ko dama dama don su ina ganin su a layin mu, akwai ma wani a layin mai dan POS ɗin nan.
Yawwa.
Zan je in jibgo maka waya, ka gane? Idan na doko kawai abin da nake so zan dan jona ku can a dinka mai kaya. Ni abin da nake so ni dai in ji su madara a hannuna, dan ni ba ni da wani haɗi da wani account, ko ba gane ba?
Yayi
Amma dai kafin nan ai ba zan je haka ba, saboda yawa akwai zuwa gidan gala. Dole a je gidan dabba, a je gidan gala. Allah. Bawan mata, kare kai man wasa da rayuwa.
Ba ka da matsala.
Dukiya ba a bar wasa bace ba. Billahi azimi idan kai man wasa bawan mata.
Haba haba
Ka gaya musu ni ba na wasa da dukiya.
Ka san ai ba za mu yi maka wasa ba.
Hantsi, a tsakanin mu ai ba haka.
Kawai a gidan kowa.
Kawai je ka canza kayan, mu ma za mu je mu canza kayan ayi, tunda har kai wannan harkar yau mu ma warshe gale walle ne.
Shi ne ai. Kai, wannan mutumin da kuɗi, wannan mutumin da kuɗi.
Yau kuma wajen A haba kuma kai kuma.
A haba dai. A yau warshe gale walle kenan.
Hello Alhaji. Yawwa, robobin za a ƙara yin wasu designers na zuba ma yara abincin makaranta da kuma dai yawwa wanda na gwada ma ran kwanakin nan irin su nake so a ƙara.
Shi kuma wancan batun jari bola ɗin, na yi bukin duk inda za a zuba kayan nan, ko mota nawa ce ta taho. In suka ɗauko su sai a zo a samu, akwai wuraren da na ba da umarnin duk za a zuba su. Yawwa, to haka yayi, eh, sai mun magana. Yawwa, to yayi haka, na gode. Zanna mana. Lafiya lau Garzali, ya gida, ya hanya? Alhamdulillah, an dawo lafiya. To yanzu me ya rage?
To Abba, ai kamar dai da na faɗa a baya Abba, yanzu na kammala komai, ba abin da nake so illa a bani jari wanda ni ma zan je in kafa tawa kasuwar mu ga abin da Ubangiji ya yi.
Garzali, maimaita magana za mu kai. Tun baya na gaya ma ka je ka samu yarinya wadda ka yaba da hankalinta da gidansu, yar mutunci. In ka zo da ita ba abin da zan yi ma, sai in diba in ga abin da ya dace, in jarin in kuma wani abu. In ka nemo ba da jari ba wani abu ba ne, sai in san yadda zan yi. Iyakan magana kenan.
To ba damuwa insha Allah.
Ai ba manaja, sai dai in ce Allah ya saka ma da alheri, kuma inna ta ma tana ta dai godiya har yanzu. Allah ya dacar da mu.
Ba komai, Allah dai ya albarka.
Amin dan manzon Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba manaja, barka dai.
Yawwa, sannu.
Ba manaja, barka dai. Awal.
Sannu guna. Ba mata.
Ya lamura?
Haji Abba.
Bawan mata, bawan mata.
Baba manaja babba gayya.
Bawan mata na Abba. Na Abba, na Abba kan kusa. Eh, bawan mata na Abba kan kusa.
Lallai fa tub da taya kenan baba manaja.
Ai shine kaga iyayen gidanmu a wannan gareji.
Ba manaja, iyayen gida kuma?
A to, tun yaushe na tura ku zo? Sai kun gama abin da kuke, kun gama sabga ku tsaf, mu yanzu mu zama muka yi muna jiran ku. Ko ba tura ne ku zo ba?
Ba manaja. Abba, na kan mu ci awa 3 ba.
Ƙwarai da gaske.
Oh, awa 3, awa 3 ko? To shikenan. Ba komai, komai lokaci ne. Abin da yasa na ce ku zo gaba ki ɗayan ku, ina son ganin ku. An ce abokin kuka shi ake gaya mutuwa.
Gaskiya ne.
To huwa mutuwa bace ba. Wannan abin farin ciki ne, abin alheri ne ya same mu.
Alhamdulillah. Ina ga filin nan ne mu ma za a siya.
Filin duk garin nan, kaf garin nan babu wanda aka gaya wannan magana sai ni. Akwai wasu baƙi, sabon kamfani daga ƙasar waje, to daga Lagos abokan harkar mu suka kira wani. Suka gaya mun cewar ba wanda aka gaya wa. Za a antiyo min kuɗi, zan raba wa yara, suna so a tara musu bola.
Alhamdulillah.
Za a yi wani wajen da ita.
Alhamdulillah.
To kaga wannan abu ne wanda in Allah ya sa mutum an mai da hankali da ni da ku, ƙarshen ta Allah kaɗai ya san kuma kowa abin da Allah zai samu.
Alhamdulillah. Za mu tara kaya.
Eh, ana buƙatar kaya. A saboda haka kai bawan mata, dama tun kwanaki ai ka mun maganar wasu kaya, ka kuma ce Abba ne ya gaya maka ko? Ya aka yi to?
Haka ne ba. To amma
Amma me?
Ba manaja, su kaya fa siyan su sai da kuɗi a hannu. Mu kuma kuɗaɗen da ke hannunmu sun yi ƙaranci. Sai ka ga an yi mamu tallar kaya, mun je mun siyo kayan an daidaita, amma mu cire kuɗi mu bayar sai ya gagara. A ƙarshe cinikin sai dai ya mutu, sai dai mu asarar kayan.
Wannan haka yake.
Da Allah kai, da Allah, da Allah, bana son shirme da Allah. Tun yaushe na gaya muku idan kun samu dama irin wannan, in ma ina nesa, shi Awwal gashi nan da kuɗi a hannunsa, me yasa ba za ku yi magana ya ɗau kuɗi ya ba ku ba? A to tunda abin naku ya zama haka akan wannan harkar, ni ba zan tsaya mutum ya riƙa samun magana wai babu kuɗi a hannunsa ba. Kowa zan ba shi kuɗi isasshe wanda zai nemo kaya da kanshi. Ina fatan kun fahimta.
Haka ne babu manaja. To amma ina ganin abin da zai fi shine a ba mu kuɗin nan a hannunmu da ni da bawan mata, yadda idan muka je muka yi siyayyan nan mu cire kuɗin nan mu biya kuɗin nan da kanmu, ba sai mun ta biye biye wani wuri ba muna kiran waya ko ya zo ya ba mu kuɗi mu biya. Tunda ka ga shi kamar Awalu wani wuri yake kula da shi can yanki daban, mu kuma inda muke neman kayan mu ai daban, ba wuri ɗaya ba ne ko kuwa?
To in dai akan wannan ne ta ƙare, kowa zan ba shi kuɗinsa a hannu, ni dai a kamun kaya.
Alhamdulillah.
Shikenan?
Alhamdulillah.
Ba matsala babu manaja. Eh, haka yayi.
Ba manaja, Allah saka da alheri.
Gaskiya muna godiya sosai da irin ɗawainiyar da kake da mu duka. Kuma ni ina ga zan iya cewa zuwa gobe gaskiya zan fita neman kayan nan. Amma zan ɗauki tsawon kamar kwana 3 ina neman kayan nan. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari in samu kusan rabin kayan da muke buƙata a wannan kamfanin namu. In ya so su sai su yi ƙoƙari sai su samu sauran insha Allah.
Awwal, Allah saka ma da alkhairi. Kaga wannan abu da kake yana ƙara mun ƙwarin gwiwa. Yana ƙara mun ƙwarin gwiwa, ka ci gaba da haka. Allah Ubangiji ya ma albarka. Kuma ka yi ƙoƙari akan haka. A'a, duk wanda yake son ya ga bayanka, Ubangiji Allah ya ma katangar ƙarfe tsakanin ka da shi.
Amin ba manaja.
Su kuma mutanen da suka kasa fahimtar inda aka dosa, Allah ya fahimtar da su. Allah ya shiri mai lalataccen zuciya.
Baba manaja, za mu yi tafiyan nan neman kayan nan, mu duka ya kamata ka haɗa kai mu addu'an nan.
Ubangiji Allah ya muku albarka.
ko kuwa
Ai baba manaja, ba wai Awwal kaɗai ba. Ai mu kanmu a ba mu kuɗi a hannu a ga kaya.
Shi ne ai. Ai baba manaja, muna mai tabbatar maka da cewa za mu tara kaya waɗanda suka ansa sunansu kaya.
Kuma ba manaja, kana ta addu'a, ai ba wanda baya son addu'a.
Shi ne gaskiyar magana.
Ni na ware ne.
Su masu neman Awwal da shari, ai Allah shi ne su.
To, Ubangiji. To mu dukanmu da ku da shi da ni, duk wanda yake bibiyan mu da shari, duk wanda zuciyarsa tsakanin mu ba ta da kyau, Allah Ubangiji ya daidaita mana zuciyar mutum, Allah ya haɗa kanmu. Allah kuma ya yalwata neman mu.
Amin dan manzon Allah. Amin ya Allah, ba manaja.
Ko mun samu abu, in dai ba da zuciya ɗaya muka samu ba, Allah ya lalata abu.
Amin ya rabbi. Amin babu manaja.
Ka ji baba manaja ko? Wai shi ala kulli halin duk wani abu idan zai taso na samayya ko na arziki sai ya fifita mu akan wannan ɗan iskan Awwal ɗin.
Ai baya mana adalci abba. Baba manaja baya mana adalci. Kai ka ji yanda yake yabansa a gaban mu, a gaban mu ka riƙa cewa mutum mutumin kirki ne, wannan ai ba adalci ba ne ba.
Rabu da shi. Ba dai ya ce ba mu ma zai damƙa mana kuɗi a hannunmu kamar yadda yake damƙa mashi. Rabu da shi.
Abba, kana so mu samu kuɗi kashi biyu?
Ah, ƙwarai da gaske.
To akwai hikima. Abin da za mu yi, mu je mu sanarwa Alhaji Mai Gemu da halin da ake ciki. Zai ba mu kuɗi masu tarin yawa ko don ganin kamfanin da ke hannunsa na Legas sun samu tarin kaya daga wajen shi.
Wannan gaskiya ne ba mata, kuma kaga mun yi ci biyu kenan. Mun karɓa nan, mun karɓa can.
Kaga sai warshe gale wanne.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaya a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce. Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Umar ya yi aure.
Me? Wane Umar ɗin? Umar mijina?
Kwarai da gaske.
Ina cikin su.
Namiji? Namiji akan mace babu abin da ba zai iya yi ba.
Kin san ko Khalisat bata rabu da Umar ba?
Amma gaskiya abin nan ya ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai wannan kice auren cin fuska ne aka yi.
Ko da alheri ko ba alheri, a ɗaura a tare matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su, Najibata sai ta shiga.
Saka masa magana Dina. Runtuma masa 1,100,500.
Eh?
Ni za a yankwana? Ni za a maida sha sha sha?
To mai gida, me za ka yi a kai?
Ni kike tambaya Jamila? Me zan yi a kai?
Ga amarya sai ku gaisa.
Zinatu?
Ka san ta ne?
Matata ce fa.
Mata dozin. A yau duniya ta canja iyayenmu mata dozin. Ta wai mata.
Ina mai baka shawara ba umarni ba, ka rabu da Kalisa.
A yadda ya
Ni zan iya sa ƙawayena ko 'yan uwana a kawo min mata dozin, in ya so ka zaɓi ɗaya daga ciki.
Wani dalili ne yasa kake takura wa 'yar mutane?
Itan kaman kaddara ce a cikin zuciyata.
Ni kuma bana son ka.
Ya ake ciki yanzu?
Rufe min baki.
Ba ka da mutunci? Fita.
Kai, ku dakata. Ke da ina wayata?
Wayar ka kuma yallaɓai?
Waye wannan?
Sagir.
Zauna, ke. Kar ki zaton cewa ko kuna da yawa. Ina da labarin wannan clique ɗin naku mata dozin. To ina mai tabbatar muku da sai kun dawo mata single.